Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na 19 game da guguwar wutar zanga-zanga wacce ta gangamo a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, wacce take ci gaba da janyo cece-kuce tsakanin malamai, 'yan ƙasa, 'yan siyasa, jami'an tsaro da ma sauransu. A wannan karan muna tafe da wani ɓangare na fashin bakin su Audu Bulama Bukarti yayin da suke tsokaci game da wannan batun zanga-zanga. Daga cikin bayanan da wato Jafar Jafar yayi a lokacin da yake tsokaci game da wannan zanga-zanga, ya ambaci cewa an zargi cewa gwamnati za ta yi amfani da 'yan daba, za ta ɗauko hayar 'yan daba domin su fasa 'yan zanga-zanga. Muhimmin abu na biyu wanda ya shafi wannan batu wanda muka yanko daga cikin wannan fashin baki, a ƙarshe Audu Bulama Bukarti ya yi tsokaci game da wata musiba babba da ake neman tsari da faruwarta, shine yiwuwar adadin mata waɗanda za su riƙa mutuwa a kan gwiwa zai karu, ma'ana matan da za su riƙa mutuwa wajen haihuwa saboda ƙarancin jini, saboda rashin wadataccen abinci. Hasashe ya nuna cewa adadin zai karu. Menene mafita a cikin wannan batu? Shin matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na cewa mata nasiha ta ji abu a sannu za ta kai ga ɗaukar matakan da za ta sauƙa mutane, wannan shine mafita, ko kuwa dawo da tallafin man fetur da na diesel da sauransu wanda cire shi ne jefa Najeriya cikin bala'i lokaci guda?
To, wato tsarin dai da gwamnati ta ɗauka, na ji daɗi da ba a murƙushe mutane ta ƙarfi da yaji ba, saboda murƙushewar ƙara hasala mutane zai yi, kuma tabbas sai an yi. In dai aka ce murƙushe mutane za a yi, gwanda ma su bi mutane da laluma, su bi da wannan diflomasiyya da dabaru, ka gane, da kyautatawa, sai ka ga an shawo kan matsalar, wato ba a yi ɓarna ba. Daman gudun kenan, ita gwamnati dama abin take gudu a zo a yi ɓarna, a yi ƙone-ƙone, kuma duk mai kishin ƙasa ba zai so a ce wato an zo an lalata abubuwa ba, an ƙona nan, an fasa nan, duk wannan ba shi ne ba.
An yi wannan.
Zai gani duka wanda za su fi samun asara ko kuma wanda za su wanda za su rasa, talakan ne dai shi ne zai fi samun, zai fi shan wahalar abubuwan da aka lalata, ko kuma wani mai ƙaramin ƙarfi bula.
To a edita, wato wani abu da yake da alaƙa da wannan maganar da ka ɗauko na maganar cewa wato suna ta cewa lalle sun san cewa akwai 'yancin zanga-zanga kuma suna kira cewa a yi da lumana. Kaga abu ne mai kyau, duk da yake abu ne da ba za su iya guje masa ba, tunda ana da bidiyo da rubuce-rubuce wanda shi shugaban ƙasa ya lokacin yana zanga-zanga akan waɗansu gwamnatocin. Wancan lokacin mun yi magana da zanga-zangar da su Buhari suka yi. A wannan makon na gama waɗansu daga ma waɗanda suka fi kowa baki cewa kar a yi zanga-zangar, an fito da hotunansu sun yi zanga-zanga a baya su ma. Har da wanda suke haramun ne, an fito da hotunansu gashi nan su ma suna zanga-zanga a baya.
Yes, ƙwarai da gaske.
Ina ga sun je sun yi istighfari ne tunda da sun yi haram kenan. To amma inda kuma abin yake nema ya zama tufka da warwara.
Na'am.
Shugaban ƙasa ya ce, eh, ni ma na yi zanga-zanga da zanga-zangar lumana amma na yi. To amma kuma sai ga sojoji sun fito suna cewa ai wai sun gano akwai waɗanda suke so su shiga cikin 'yan zanga-zanga su tada hankali.
Na'am.
To kaga na farko abin nan na?
Eh, ci gaba.
To akwai mun yi hira da 'yan DW Hausa.
Na'am.
Suka ce sojoji ba su da 'yancin irin wannan magana. Na ce to ai aikin soja idan ya gane 'yan ƙasa suna so su yi zanga-zangar lumana, kuma su kansu sojoji sun yadda sun ce 'yan ƙasa suna da 'yancin su yi wannan zanga-zangar ta lumana. To idan suka ce sun gano waɗansu suna manaƙisa shiga cikinsu su kuma su aikata laifi, aikinsu shine su kamo waɗannan ɗin.
Haka. Haka.
Ko dai su bincike su ko su gudanar da su gaban kotu a hana su shiga cikin masu zanga-zangar saboda zanga-zangar ta zama ta lumana. Haka in DSS ne, maimakon fito kuna yama ɗiɗa a gidan kafafen sada zumunta ko labarai, aikin ku ne shi mai laifi in kuka gano akwai mai ƙoƙarin kitsa wani abu, in gaskiya ne abin da suke faɗa, edita. To ai kamata ya ku silala ku laɓaɓa ku kama shi da a ce kun zo gidan rediyo kuna faɗa, don kuka faɗa ya san kenan kun sani, sai ya canza salo.
Haka. Haka ne kam. Tunda mai laifi ne, duk wanda kake tunanin yana shirin yin wani abu, ka je ka kama shi, ka hana shi, ka daƙile abu.
Yawwa.
Da ma gaskiya ne kenan, edita, amma ni ban yarda da wannan maganar ba, saboda duk lokacin da aka taso da wani abu da gwamnati ba ta so, jami'an tsaron nan irin wannan tsaron suke ɗaukowa. Sai su ce ai sun gane akwai ɓata gari suna so su shiga cikin waɗanda suke so su yi abu kaza.
Haka.
Kuma aikin ku na jami'an tsaro shine in akwai ɓata gari, ku yi bincike, ku yi tracking ɗinsu, ku kama su, ku hana su shiga cikin waɗannan waɗanda su suke ƙoƙarin yin na lumana. Ba wai ku fito kuna magana kamar wato barazana, kuna cewa shi mai magana da yawun sojoji misali cewa akwai ɓata gari da suke da bayanai cewa suna so su shiga cikin masu zanga-zanga. Sai kuma ya zo yana gargaɗi cewa saboda haka duk wanda ya irin zanga-zangar Kenya, to me yasa za ka bari a irin zanga-zangar Kenya? Sai ka bi ka kama waɗanda kake zargin cewa suna ƙoƙarin wato shiga su ɓata harkar. Akan samu ƙone-ƙone wanda ba shi da kyau idan ana zanga-zanga. Amma wani abu da mutane ba su lura ba, edita, kuma ina so in yi kuɗin goro, duk wanda yake da wani bayani wanda ba haka bai fito mana da bayanin. Ba a fa taɓa lokacin da aka yi zanga-zanga a Najeriya 'yan zanga-zanga suka kashe wani ba. In ka ji an yi kisa, 'yan sanda ne suka yi kisa ko sojoji.
Amma akwai wani rahoto kam da ya kamata a ce mun yi magana a kan shi, Bulama, da na wani a Twitter yake magana, yake cewa ya ji an ce kamar gwamnati za ta hiring 'yan daba domin a tarwatsa, saboda ka san daman yawanci irin wannan, wato ko lokacin Buhari da ana wannan EndSARS, rigimar nan ta EndSARS.
Haka.
Gwamnati ce ta ɗauko 'yan daba suka ƙona motocin mutane. Ka fahimta? Suka tarwatsa su masu zanga-zanga. Ka fahimta? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ƙarshen zanga-zangan nan ta EndSARS, musamman a Abuja, ta yadda aka shawo kan al'amarin.
To ai lokacin Jonathan ma abin da ya faru kenan, edita, mu a Kano.
Lokacin Jonathan ma haka ko?
To ai mu a Kano da muka fara zanga-zanga, 'yan dabar da aka yi haya, da Allah ya taimake mu muna ganin su suna shigowa cikin mu, sai mu zo mu kama mu ba 'yan sanda, mu ce to ga su nan, waɗannan 'yan daba ne, mu ba ma tare da su.
Haka.
Haka suka dinga shigowa, haka gwamnati take. Amma edita, bari mu kammala.
Ai ɗan daba ma ba zai shigo ba sanin 'yan sanda ba.
Haka, yawwa.
Duk suna sani.
'Yan daba sai su shigo su tarwatsa mutane, su yi ƙone ƙone, su kuma 'yan sanda da sojoji sai su yi kisa.
Tun da fatan mu dai shine gwamnati in ma tana da wannan yunkurin, Bulama, ta canja tsari, don gaskiya wannan ba shine zai haifar da ɗa mai ido ba. Duk abin da zai hasala mutane, wato a guje shi. Ni ina ga shi ɗan adam in rai ya ɓaci, sauƙin da za ka yi masa, ko abu ne ke cinka a rai, Bulama, wani zubin in ba zuwa kai kaje ka samu wani aminin ka
ka je ka Haka.
gaya masa ba. Ka gane abun, to shine zaka ji kwanciyar hankali, ka ɗan samu abun nan, lumana a zuciyarka.
Haka.
Kai ta barin shi, kai ta barin shi, randa irin ka fashe, ka gane, kaman anger yanda ake faɗi ana bottling up anger.
Da Hausa ma ana cewa tura ta kai bango, kaga sai a tunkuɗo.
Idan gwamnati suka ƙyale abin ya tura ya kai har zaɓe, to abin da za a gani kuma sai abin da Allah ya gani, sai abin da Allah ya nufa. Komai zai iya faruwa, wataƙil anger, wataƙil sauƙin ta gare su a siyasance, su bari jama'a su fitar da abin da ke zuciyarsu, su nuna gwamnati ta zo da kyawawan kalamai, ta ba da haƙuri, a ga kuma canji. Ni ina ga wannan abun, Bulama, duk wannan rara gefen da ake yi, a kira a ce an janye tallaf, an dawo da tallafin man nan, Bulama.
Wallahi ko rabi aka dawo da shi, edita.
Ai ba wani rabi, Bulama, ba wani rabi a cire. Ah, Bulama, wace irin masifa ni ɗin nan da ni ma ina cikin masu cewa saboda
Haka ne, mun sha tattauna a nan ai.
Azzalumai da suke amfani da harkar ba da tallafin, su suke cin riba fiye da talakawa. Ka fahimta? To kuma abun sai muka ga ashe ba wai kawai abun nan a kuɗi za a tara ba, a'a, zai shafi farashin kayayyakin abun masarufi.
Kuma ka duba, edita, in za ka ɗebi kuɗin tallafin man fetur gaba ɗaya ka sa shi wani tallafin daban, edita, ba za ka still ba za ka samu tasirin da za ka samu a man fetur.
Wallahi ba za ka samu, Bulama.
Yawwa, yanzu misali ka ɗebi kuɗin ka sa a noma, ko ka ɗebi kuɗin ka sa a hanya, ko ka siya mass transit, ko ka siya kaza, ba yadda za a yi aji irin sauƙin da ake samu inda a wato tallafin man fetur.
Wallahi Bulama, ni in dan shawara ta ce ya dawo da har na diesel da aka cire. Ka fahimta?
Haka.
Saboda masana'antu da suke yin abin nan niƙa shinkafan misali, tunda suna amfani da diesel. Ka fahimta? Idan suka sai mai sauƙi, dole kuɗaɗen su, misali kuɗaɗen kayan abinci da za su fita daga masana'antunsu, dole ya sauƙi. Amma idan suka sayi man gas da tsada, dole abinci shi ma zai tsada. Kuma duk ba wuta ba a bar dogaro ba ce yanzu a Najeriya, da ita ma an zo an ƙara kuɗin, ana cikin wannan masifan matsalar, ita ma an ƙara kuɗinta. Wato masifar dukkan wannan bala'in, Bulama, ƙarin kuɗin mai ne janyo shi.
Shine ƙarin kuɗin mai kuma janye tallafin naira.
Shine janye tallafin ne ai jawo ƙarin kuɗin man.
Wai tallafin naira
an dawo, Tinubu ya zo ya ce wa 'yan Najeriya, "Albishirinku, ku yi haƙuri," don sai ya bada haƙuri saboda mutane da aka talauta, Bulama, a sanadiyar janye tallafin nan suna da yawa.
Haka ne.
Inda kwanaki ran nan ina ga a wannan zauren na bada shawara, na ce, Bulama, da idan jarinka kana iya siyan tirela 5 na shinkafa, ka gane, a lokacin mulkin Buhari, nan kwanan nan mulkin Buhari, yanzu ba za ka iya siyan wataƙil tirela guda ɗaya ta shinkafa ba.
Ba za ta sayu ba, ba za ta sayu ba. Ai kuɗin mana a ido ba mudu ba ya san.
Yau so kaga kuma shi ciki ba wai rage ma siyan shinkafar aka yi, Bulama.
Haka ne.
Ba wai karuwa ta yi ba. To yanzu misali kana fama, da kana iya siyan tirela 5 ka ci ribar tirela 5, yanzu ka sai tirela 1, Bulama, kuma cinikin ya yi ƙasa.
Haka. To ai a hakan ma kila wanda da customers ɗinka ne suna zuwa su siya da kuɗi, yanzu sai dai su ci bashi.
Haka.
To kaga edita, in muka koma maganan nan ta wato ta wannan, ina son waɗanda suke da gyara su gyara mana. In akwai lokacin da aka yi zanga-zanga a Najeriya, 'yan zanga-zanga suka kashe mutum ɗaya. Idan sojoji ne da 'yan sanda suke kashe mutane, to kaga masu cewa zanga-zanga yana kawo fitina, to ya kamata mu ji su kuma suna kira a guraren da suke wancan maganar cewa 'yan sanda su daina kashe mutane, dan ba abin da ya fi kashe mutum ba bisa haƙƙi ba zunubi a gurin Allah. Kuma babu fitinar da ta kai a sa bindiga a harbe mutum da bindigar da aka siya don a tsare shi. Shi yasa da sojoji suka ce kar a yi irin zanga-zangar Kenya, na yadda da su 100%, sai dai kuma ni ɓangare biyu nake kallo, ba ɓangare ɗaya ba. A Kenya kaga matasan da suka fito aka fara harbin su, sai suka hasala, sai suka fara ƙona gurare, har ma suka sa wuta a wato majalisar dokokin Kenya ɗin. Edita, shayin nan fa ya ƙare. Sai dai ƙaro.
In na ƙara ba zan iya bacci da wuri ba.
To edita, sai har matasa suka hasala suka sa wuta a majalisar dokokin Kenya.
Haka.
Kaga wannan ba daidai ba ne.
Ƙwarai da gaske.
To amma sai sojoji a bayaninsu ba su kalli ɓangaren 'yan sandan Kenya da suka kashe masu zanga-zanga sama da 50 ba.
Tabbas.
Kuma maganan nan da kake ta lallami, edita, kaga da aka fara kashe su, duk da shugaban ƙasar ya dawo ya janye dokar da ya ta sa aka fara zanga-zangar tun da farko. Sai suka da suka ce ai sai dai ya sauka, tun da ya sa aka kashe 'yan uwansu waɗanda suka fito zanga-zanga, to ba su yadda ya ci gaba da zama shugaban ƙasa ba.
Haka.
Wanda da farko da suka fito da ba a sa 'yan sanda sun harbe su ba, aka kuma janye dokar ƙarin harajin nan, to kaga shikenan, baki alaikum, za su koma wai salin alin, wai karatun yankan jaki. To amma tun da ka fara kashe mutane, kuma abin da ya faru a Siriya kenan da ake cewa an yi fitina, abin da ya faru a Sudan kenan, abin da ya faru a Libya kenan, gwamnati ta sa jami'an tsaro su kama kashe mutane.
Ƙwarai kam.
Kuma ni ina ganin ko da ka yarda cewa zanga-zanga haramun ne ko ba shi da guri a musulunci, ka san cewa a musulunci hukuncin wanda ya zanga-zanga ba wai a harbe shi a kashe bane akan titi.
Ƙwarai da gaske.
To kawo in ka yarda cewa duk da kai kana ganin ba daidai ba ne, amma kisan waɗanda suka fito ba daidai ba ne a musulunci, to kamata ya mu ji ka kana wannan bayanin, kana kira ga 'yan sanda da sojoji cewa kada su yarda su kashe ko su raunata ko ma su muzanta wanda ya fito zanga-zanga, dan ba hukuncin shi kenan a doka ba, a dokan musulunci ba, dama a ce wato mun yarda cewa haramun ne.
Haka.
To abu na gaba, edita, maganar wato janye tallafin nan da kake yi, Bari mu haɗa ta da maganar ziyarar sarakuna da malamai. Kai ne ɗan jarida, ni ban gani ba, amma kila kai ka gani, ni ne ban gani ba. A sarakunan da suka je da malaman da suka je, ka ji wanda ya kira ga shugaban ƙasa ya dawo da tallafin man fetur?
Babu. Ni dai ban ji ba.
To me suka je suka yi? Ai ko a rediyo ba su faɗa ba, da a gaban shi ma ba su faɗa ba, da a gaban shi sun faɗa, ai suka zo za su ce a rediyo mun yi kira gare shi ya janye dawo da tallafin man fetur.
Yanda dai ma Sheikh Kabir Gombe ke ba da labari, shugaba ya kusa duka yanda ka san yadda ke shugaban ƙasa. Saboda
haka suka yi?
Haka muka ji dai yana magana akan lamarin. Yanda ta kaya. Ya hasala sosai.
To kaga ya kamata su fito su mana bayani, don gaskiya ne lokacin Nijar sun je, na ji kuma suna wannan magana a rediyo. Lokacin Nijar da suka je cewa shugaban ƙasa suka yi kar a kai hari Nijar, kada ECOWAS ta kai hari Nijar. Kuma abin da dama ba a so kenan. To wannan karan ma an kuka je, shugaba abin da ya kawo matsalar nan janye tallafin man fetur da kai ne. Da janye tallafin naira, ka ce naira ta yi wa kanta kuɗi, naira ba za ta iya yi wa kanta kuɗi ba. Dan ba ma ƙirƙirar komai, saboda haka ka dawo da tallafin fetur, ka dawo da tallafin naira, a zauna lafiya a ƙasar nan. To amma na ji suna magana wai shugaban ƙasa ya kawo musu, kuma abu na uku da ya kamata mu duba kenan. Wai ya kawo musu kwamishinan budget da kwamishinan wane, ministan budget da ministan wane ne, wai sun musu bayanin matakan da gwamnati take ɗauka.
Kai, abin dai wato gaskiya abin nan Bulama, gwamnatin nan wato wani abun sai kai ta mamaki. Ni dai ban taɓa tunanin yanda muke kallon Tinubu kafin ya zama shugaban ƙasa, ban taɓa tunanin ko a mafarki ne tunanin wai yanda Yarabawa ɓangaren suke da wata irin wayewa na harkar tattalin arzikin ƙasa da harkar ci gaba, ka gane, da harkokin wayewa na komai da komai. Za a iya cewa in ka ɗauka a ko'ina a Najeriya, za ka iya cewa South West, wato kudu maso yamma, ta fi kowanne ɓangare wato masu ilimi.
Da haka ake ce mana masu ilimi Tattalin arziki da waye-waye.
na zamani. Eh, to amma abin da ya ban mamaki Bulama, kalli wannan abin nan ɗin fa Bulama da aka zo aka yi. Kaga na janye tallafin nan Bulama, ba a tsaya an yi tunani ba, ba a tsaya an yi duba an ci in an janye me zai fa, duk tunda masana suna iya ganowa Bulama. Ka fahimta? Kamar misali yanzu masanin harkar abin nan, a abin nan me ake cewa, abin nan harkar gano yanayi.
Haka, kamar weather.
Yawwa, zai gaya maka cewa wataƙil abin nan wuri da ke waje kaza, saboda yanzu an hango cewa, ka gane, za a yi ruwa sosai wannan damunar, ka fahimta, ana ba wa mutane da ke gari kaza shawara cewa akwai alamun za a yi ruwan da ya kai mita kaza, saboda haka wannan wajen su tashi. Ka fahimta? Ko kuma yanzu ko ba ma masani ba Bulama, ka san cewa idan ka zo kai gini a magudanar ruwa, ka zo ka toshe ta, ka gane, ruwan in ya rasa hanya wataƙil zai iya yiwa gidan mutane ya cinye gidaje. Ka gane abun? To kaga wannan harkar batun janye tallafin ya kamata a ce ba wai abu ne da za a zo a faɗe shi kawai rana ɗaya ba.
Haka.
Ba tare da an yi tunani mai zurfi ba. Haka zalika wato hari da aka ce za a kai wa Nijar ya hasala Nijar.
Haka.
Fahimta? Wannan ma ba ƙaramin mistake ba ne.
Haka ne, abu ne da ya kamata a tsaya a yi bincike wa
abin da gaske. Saboda wallahi ko banza su Nijar katanga ce take mana. Ka fahimta? Daga wasu balahirar da take faruwa irin wajen su Libya su ina ne, ka fahimta? Bulama. Ai kaman
To ai edita, in ma ba su mana katanga ba, ai ba za ka so ka yi rigima da makocinka ba.
To.
Duk lalacewar makocinka akwai ɗan wani abu da yake kare maka, kuma in ya bijire maka za ka wahala.
Kaga soja ne fa ke mulki Bulama. Wani babban mutum yana ban labari. Ya ce lokacin da aka yi Bare Mai Nasara juyin mulki. Wallahi ina ga lokacin Abdulsalami ne. Ka fahimta? Kaga a lokacin Abdulsalami yana so ya ɗora Najeriya kan demokradiyya, ya faɗi komai, ya outlining garan da zai sauka, garan da zai bada mulki, ran da za a yi zaɓe da komai da komai.
Haka.
Amma ina ba su yi attacking Nijar ba, ba su ce za su kai wa Nijar hari ba. Zuwa suka yi suka zauna da su. Ka gane? Aka bi su da dabara.
Suka zo suka ce, eh to shikenan, yanzu za mu sauka zuwa lokaci kaza, kuma suka sauka.
Haka ne, haka ne. To kaga kenan
Yaƙi ɗan zamba ne, da dabara ake yi.
Haka.
Kaga yanzu wa ya rasa? Yanzu ECOWAS ta rasa waɗannan ƙasashen.
Haka ne, duk da su ma za su wahala ko suna cikin wahala, amma dai a zauna tare a samu a gudu tare a tsira tare da yafi. Edita, bari mu shigo da Nasiru.
Ba shakka wannan maganar abin dubawa ce sosai. Shin me zai kawo 'yan daba tare da gwamnati tana da sojoji, tana da 'yan sanda? Me yasa za a zargi gwamnati da cewa za ta yi amfani da 'yan daba domin fasa 'yan zanga-zanga? Shin manufarsu shine kada jami'an tsaro su yi amfani da makamai ko ƙarfi a ce sun keta haƙƙin ɗan adam, bari a ɗauko wanda shi ba shi da doka, dama can shi kusan mai laifi ne, ya yi watsi da doka, wanda ko da a ce ma bai zo wajen zanga-zanga ba, dama can shi sunansa mai laifi? Ko kuwa manufar ta gwamnatin shine ta haddasa sharri, a zo a yan wato ta haddasa fasa mutane, a haddasa sharri, a zub da jini, ƙarshe a ce ai ga irin ta nan, dama an ce kada a yi zanga-zanga aka je aka yi? Duka wannan abu ne da zuciya ba za ta taɓa natsuwa da shi ba, kuma ba za a lamunce shi ba. 'Yan ƙasa suna da haƙƙi idan za su aiwatar da zanga-zanga su yi ta bisa lumana ba tare sun keta kowace irin doka ba. Matuƙar ko 'yan ƙasa za su kiyaye dokoki, to bai kamata wani ya amfani da wata dama da yake da ita wajen gayyato 'yan ta'adda ba. In yi haka, kowa shi ma ɗin ya zama ɗan ta'adda. Juzu'i na biyu wanda muka ambata shine hasashen da aka yi game da yiwuwar karuwar adadin matan da suke mutuwa akan gwiwa.
Gwamnati misali nasu edita, in dai aka yi zanga-zanga ta lumana wadda ta yi tasiri, ba gwamnatin da za ta bari a fi kwana 10 ana zanga-zanga ba ta ba da abin da ake buƙata ba.
Haka.
Zaɓin na gaba shine abin da suke cewa a yi addu'a kar a yi zanga-zanga, za a zauna edita, wallahi Nasiru, za mu dawo nan, ba fata nake ba. Nan da wata 6, shekara ɗaya, sai mun ga yawan yaran da suke mutuwa wajen haihuwa sun ƙaru, don iyayen nasu masu ciki ma ba su samu abincin sun ci ba.
Sosai kuwa.
Sai mun ga yawan jariran da za su mutu sun ninka a Najeriya. Sai mun ga Na'am, Nasiru, ina jin ka.
Wala Akwai wani, kasan yau ne, ina jin yau ne ake ranar yaƙi da cutar hanta ta duniya.
Na'am, haka.
Akwai wani da zaka ga Deutsche Welle sun saka shi, interview aka yi da shi. Yana fama da ciwon hanta kusan sama da shekara 10. Sai nake tambayarsa, to ya maganar? Ya ce yana shan maganin dubu da yana shan maganin 16,000 duk sati, a duk sati 2. Sai na ce to yanzu na ce yanzu magani, ai shi yanzu baya shan magani gaba ɗaya. Cikinsa fa ya kumbura, idanuwansa sun riga sun yi yalo. Kana ganin sa kaga ma ice wallahi yanzu ta abinci yake yi. Ice a yau ma ran da ake interview ɗin nan da shi, wallahi tun safe bai ci abinci ba. Haka ike yawo. Don haka ba ma zancen magani ike yi ba, zancen abin da zai ci shi da iyalansa yake.
Abin da zai ci. To.
Tun ya kwan mutane yan uwa ana taimaka har kowa ya gaji, kawai ya zira sarauta Allah ido, jira yake mutu kawai saboda
To yanzu Nasiru, mutum nawa ne wanda da ka san suna tura matansu antenatal yanzu ba za su iya tura su ba?
Wallahi tallahi wannan.
Allah ya kai mu mako mai zuwa. Saboda haka in ka ce fitina ne, za a kona mota uku, za a yi wannan, ba ma goyon baya a yi wannan. To kuma abin da muke so ka duba, mu jira polisin nan aka shekara ɗaya, aka shekara 2, wallahi edita, duk abin da ake cewa fitina ne sai mun ga ninkin ba ninkin shi. Ba maganar rashin tsaro ake ba, yunwa da irin abubuwan da take kawowa sai sun yi ta kashe mutane.
Allah ya kiyaye.
Duka indices ɗin Najeriya na mutuwa, na rashin lafiyar yara sai ya ninninka. Kuma duk abun mai kyau na misali educational attainment sai ya ragu. Ba yaron da zai je makaranta yana jin yunwa bai koshi bai gane makaranta ya gane karatu. Ba malamin da zai je bai koshi ba ya iya koyarwa kirki.
Ba zai yi. Haka. Ƙwarai kuwa.
Amma Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu tattauna. Magana ce ta to mu jira kenan, maimakon mu tashi gwamnati ta dawo da tallafin nan, mu jira a shiga fitinar da ta wannan wadda ake cewa ta zanga-zanga ce kenan. Dan tintini ma misali rashin tsaron Zamfara da Katsina da waye, dama ita ma fitina ce. In misali a Kenya ba na so a kashe ko mutum ɗaya. A Kenya an kashe mutum 50, an samu abin da aka nemi gwamnati ta bayar. A Najeriya kullum duk sati sai an kashe mutum 50 ɗin Zamfara, Katsina da waye, an sace mutum 100, 200 da Boko Haram. Kuma ci gaba ake saboda babu sauƙi akan wannan. Ita wannan bata kai fitinar da suke faɗa ba, wadda in aka fito zanga-zanga dan a gyara wannan ake ganin cewa ita zanga-zanga ce fitina. To kaga abubuwa ne da ya kamata mako mai zuwa mu zo mu tattauna shin menene short term, long term, medium term da long term effect ɗin widespread yunwa a ƙasa.
Don yanzu a ƙididdiga, kuma na san abin da yake a ƙasa ya fi ƙididdiga, Nasiru, a ƙididdiga yanzu suna magana aƙalla mutum miliyan 32 ne a Najeriya ba sa iya cin abinci sau uku a rana.
Zai iya fi ba.
Ya ma kuma ya fi. To waɗannan kuma ana ma maganan mutum miliyan 32 nan fa wanda ba nama ba wake, kawai su yi three su abin nan three alive. Editor, ai ka san three alive ko?
Da me da me kenan?
Tuwo da kuka da daddawa.
Shikenan.
Eh, three alive. Ai ba su ba za su iya shan five alive ba, sai dai a musu three alive.
Sai dai ɗan mangul haka, gishiri a ɗan.
Yawwa, a ɗan barbaɗa gishiri. Abin nan, abin da ya fi komai tsada a miyar daddawa ce. To in wannan muke so shikenan mu ce a wannan tashi a nemi cewa gwamnati ta gyara. Kuma ina maimaitawa, in aka je gurin shugaban ƙasa Nasiru ya ce ku yi haƙuri, matsalar tsaron nan a hankali za mu magance ta, sai mu masa uzuri dan ba shi ya kawo ta ba.
Bula, mun kai wajen ƙarin minti 5.
Zan kaddara ce, amma ka kawo policy kuma sai ka ce wai ai haƙuri, sai a hankali za a samu sauƙin polisin naka. Ni ina ganin gaskiya kamar babu dogon lissafi a ciki. Edita, mun yi wa mutane alkawari ba mu cike ba, sai dai mu ba su haƙuri.